أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu yi bayani akan abin da ya shafi noƙewa na gaba, ko kuma a ce ƙanƙancewa wanda yake na gaba. Mene ne yake nunawa? Sannan kuma shin na lafiya ne ko na rashin lafiya? Walau gare ka wanda kake da aure ko kuma wanda ba ma shi da auren. Abu na farko, ya kamata dukkanmu mu gane kowane irin halitta da yanayin yadda Allah ya tsara ta. Kamar yadda Allah ya yi wani baƙi, ya yi wani fari, ya yi wani gajere siriri, ya yi wani gajere mai ƙiba, ya yi dogo mai ƙiba, ya zo ya yi dogo siriri, ya yi wani matsakaici. Su gaba ɗayanmu mata da maza kowanne al'aurarsa daban-daban ce. Suna ɗaukar suna ɗaya, amma kowanne da yanayin halittarsa. Yadda ake gane tabbas kana cikin ƙoshin lafiya, kana cikin walwala na al'aura, hanya guda ɗaya ce. Namiji kenan. Idan har aka ce ka kwanta ka tashi tun daga ƙarfe 3 na dare har ya zuwa safiya, daga tsakiyar dare har zuwa safiya, gabanka zai motsa. Wannan shi ne alama ko da kana da mata ko kuwa baka da mata. Wannan alama ce wadda take nuna kana cikin ƙoshin lafiya. Sannan idan har ka ga haka bai kasance ba, to lafiyarka za ka tuntuɓa, walau kana cikin zazzaɓi ne ko ka yi fama da zazzaɓi, ko kuma akwai wata damuwa da take damunka, ko kuma akwai yunwa, ko akwai ƙarancin ruwa a jikinka da sauran waɗansu abubuwa. Wannan wa'inda suke ahalin abun, masu magani ko kuma likitoci, su ne za su yi maka bayani akan haƙiƙanin abin da ya janyo maka wannan lalura. So da yawa waɗansu sukan ce yau na ganta daidai, gobe na ganta ba daidai ba. So haka nan ke mace, idan ya zamanto kina so ki gane haƙiƙanin lafiyarki, so yakan faru ne bayan al'adarki, tun daga ranar farko har zuwa kwana 10, waɗansu kwana 7, waɗansu kwana 10, waɗansu ya danganta kamar yadda na ce halitta zuwa halitta. So daga wannan za ki iya gane lafiyarki. Yadda ake ganewa shi ne akwai ruwa mai kamar ruwa wanda yake na sha fari ƙar wanda zai ringa fita a gabanki, sannan kuma kwiɓinki zai ɗan ringa miki suka a mara gefen dama ko hagu. Alama ce wadda take nuna kina cikin ƙoshin lafiya, amma wannan yakan zo ne cikin kwana 1 zuwa 3 ya tafi. To wannan shi ne wanda suke ce ma ovulation. To ba kowane canji ba ne na ɗabi'ar jiki yake nuna rashin lafiya. Akwai na gajiya, akwai na rashin abinci, akwai na waɗansu abubuwa da dama. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da zan iya kawowa. Idan wannan shi ne shiganka na farko, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, za ka ringa samun shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe. Magani ko buƙatar abin da muke yi ko neman shawarwari akan ɓangaren abin da ya shafi rayuwa da kuma lafiyar, za ku iya kiran lambobin wayoyinmu da muka saka a koda yaushe. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.